أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 ga watan 2 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan wato fili namu mai albarka wanda muke darussa daban-daban na cikin addinin musulunci, na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da martaban da Allah ya masa tare da sahabansa ridwanullahi alaihim. Yau ma dai za mu tashi a cikin wato Suratu Taubati, wato aya ta wato 107, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
Ya ce mana.
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى.
Ya ce.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina ittakhadhu masjidan, waɗanda a ittakhadhu ay banawu masjidan, waɗanda suka gina masallaci shine ittakhadhu, diraran, don cutar da addinin musulunci, don cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa irsadan, suka yi shi matattara gurin da ake jiran liman haraballaha wa rasulahu, ga wanda yake yaƙan Allah da manzonsa. Wa'annan fa da ake magana wanda suka gina wannan masallaci wani gungu ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kaga sun yi munafurci, Allah ya hudda su daga cikin mutanen kirki duk da suna cikin majalisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe duk inda mutum yake fa, idan ya saba wa Allah yayi munafurci fa, Allah ba zai bar shi ba, domin ranar kiyama zai ga tashin hankali wato da bakin ciki in kiyama ta tsaya. Wayannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min qablu, wato kafin musulmi su dawo daga wannan yaƙi. Wala yahlifunna, suna rantsuwa da Allah, in aradana, su ce ba abin da muke nufi illar husna, sai kyautatawa, ai mun yi masallacin ne don kyautatawa, don karuwa. Ashe suna nuna suna tare da addinin musulunci, amma suna kullawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama munafurci, suna kullawa musulunci munafurci, suna kullawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙure munafurci. Wallahu, Allah ya ce, yashhadu, yana shaidawa, yana tabbatarwa, innahum, lalle su wa'annan mutane ya Rasulullahi, lakadibuna, ƙarya suke maka, suna so su yaudare ka, su yaudari addinin musulunci, su yaudari musulunci, su yaudari musulmi. Allah ya ce wannan masallaci idan ka komo, malamai suka ce daga yaƙin Tabuka, to in ka zo, la taqum fihi.
لا تقم فيه أبدا.
Yace.
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Yace gaban.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Allah ya ce la taqum fihi abada, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kar ka tsaya a cikinsa har abada, domin shi manzon Allah duk wanda wani munafiki da ya shirya zai cutar da shi, to Allah zai aiko masa labari, Allah zai maganin abun, Allah zai bashi kariya. Ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, ai min sharrin nasi, duk sharrin da munafukai suke kulla maka da mutane kafirai, Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi kar ka damu, ni zan kare ka.
Don haka Allah ya tura manzon Allah saƙo ta hanyar wahayi, yana ce masa la taqum fihi abada. Bayan ya bashi labarin wannan masallaci, ya ce to kar ka yadda ka tsaya a cikinsa, sun shirya miyagun mutane, kafirai da munafukai, zindiƙai a cikin addinin musulunci. Idan ka je wannan masallaci za su cutar da kai da kai da sabonka. Allah ce la taqum fihi abada, kar ka tsaya a cikin wannan masallaci har abada, ma'ana kar ka yi sallah a cikinsa. La masjidun, masallacin nan ussisa, wanda aka kafa foundationsa ala taqwa, akan tsoron Allah, an yi shi domin Allah, don abota wa Allah, min awwali yaumin, a farkon yini, wanda aka gina shi a farkon yini, a haqqu an taquma fihi, shi ya fi cancantan ka tsaya a cikin ka sakai sallah annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamai suka ce masallacin Quba, to akwai masallacin Quba, akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin abin da yasa shi irin wannan wato tarihi ba wai rubucecce ba ne, a'a, tarihi ne ganau wanda yake in ka je zaka gani. To irin wannan tarihin ya kada tarihi irin na maƙaryata. Don haka akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai masallacin Quba in duk inda lokacin da kaje za a je ga abin nan naka, za a nuna maka. Wannan wurare, birnin Madina ya wuce a rubuta tarihi. Birnin Madina ya manzon Allah komawansa Madina ya wuce a rubuta tarihi, sannan inda aka binne shi kabarinsa ya wuce a rubuta tarihi. Wannan abun ganau ake kiransa, ba jiyau ba, balle a ba da labari a ce wani ya ƙarya akan labari. A'a, abun da zaka zo ka gani, wato ko da ba a abin nan ba, to shikenan kaga masallacin Annabi ne. Haka inda kabarinsa yake ganau ne, ba jiyau ba, za a nuna maka. Don haka ‘yan uwa musulmi, ire-iren waɗannan duka ba sa buƙatan kankan ba. Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce wannan masallaci da aka gina shi a farkon lokaci, a haƙo an taƙuma fihi, wato shi ne fi cancantan ka tsaya a ciki kai sallah, domin fihi rijalun, a cikinsa akwai mazaje guraza mumunai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, yuhibbuna, da suke so, an ya tatahharu, kullum su zamo mutanen kirki suke fata, ina ne kuskure yake su bar shi, ina aikin kirki su yi shi, ina aikin wato da'a ga Allah su yi shi. Wallahu, Allah, yuhibbu, yana son almutatahhirina, mutanen kirki irin wayannan masu tsarkakewa, masu tsarkake Allah, masu bin ibadan Allah. Gaban ya ce afa man assasa.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم.
Yaya ne Abdullah? Ya ce mana Allah kenan.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce afaman assasa bunyanahu, masallacin da aka kafa foundation gininsa, ala taqwa min Allah, akan tsoro daga Allah, tsoron Allah inji Allah subhanahu wataala, wa ridwanin, da neman yardan Allah din aka gina shi. Idan ka ɗauka masallacin Annabi ne yayi kyau, baya buƙatan a rubuta masa tarihi, masallacin gashi nan. Idan ka ɗauka inda kabarinsa yake, baya buƙatan tarihi, gashi nan, ka je ka gani, ganau ne. To masallacin da aka kafa foundationsa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sadda ya zo wannan inda ake sallah yanzu nan ne gidansa, ya fi ƙarfin tarihi, a ganau ne ba yau ba. Don haka a nan yayi masallaci, ga gidansa, ga masallacinsa, wannan ariyar gaba ɗaya nan ne gidansa, nan ne kuma inda kabarinsa yake. ‘Yan uwa musulmi, wa ridwanin, aka yi shi don neman yardan Allah, amman assasa bunyanahu, ko kuwa dai wanda aka gafa foundationsa ala shafa jurufin harin, akan gefen ramin wuta. Malam kaji, ashe idan an gina masallaci domin kulla munafurci, an gina shi a gefen ramin wuta. To ina ga wanda shi ya kulla munafurci, kaga shi yana cikin wuta ne in bai tuba ba. Fanhara bihi, wanda masallacin ya fada da su, fi nari jahannama, a cikin wutan jahannama. Abu yana gefen ramin wuta kuma a karkace, ai ba abun da yake jira illa ya auka cikin wutan jahannama din. Wallahu, Allah dai, La yahdi, bai shiryar da alqauma mutane azzalimina, azzalumai masu kulla munafurci a cikin addinin musulunci. Yace gaban la yazalu bunyanuhum.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Yace mana
والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan, ginin su da suka gina bai gushewa, inji Allah, ribatan yana sa musu shakka da kokonto. Su ma sun san munafurci suka kulla fi qulubihim, a cikin zukatansu, haka za su tsaya da kokonto da fargaba a cikin addinin musulunci, illa an taqatta'a qulubuhum, har zukatansu su yayyanke, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kama su tun a nan duniya. Wallahu Allah alimu, masani ne bi ahwalil munafiqina wa ahwalis salihina, hakimu kuma goni ga tsara hukunci da dokoki, shi kaɗai ke tsara hukunci a bi, duk mutumin duniya sai dai ya bi wannan doka. Yace inna Allah tara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Yaya ya ce Abdullah?
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Na'am.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Alqur'anu kitabullahi.
ومن أوفى بعهده من الله.
Alqur'anu kitabullahi.
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Yace
وذلك هو الفوز العظيم.
Ya ‘yan uwa musulmi, kaji Qur'ani littafin Allah, ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina. Allah fa ya riga ya kulla, ya kuma saya minal mu'minina daga wajen mumine. Allah ya yi ciniki tsakaninsa da mumine. To wani abu ne Allah ya saya a wajen muminai? Shinkafa, dawa, alkama, kayan tebur? A'a, an fusahum, rayukansu ya saya. Malam, akwai baiwa a nan, shi Allah shi yayi ran, kuma ya zo ya saya a hannun mummunai. Wa amwalahum, dukiyan da suka mallaka gaba ɗaya Allah ya saye ta, ya sayi rayukansu da dukiyansu. To dama ka'idan ciniki idan aka kulla shi ya kullu, mai saye ya yadda ya saya, mai sayarwa ya amince ya sayar, to saura biya. Allah da me zaka biya su? Allah ya ce bi anna lahumul jannata, akan su kuma zan biya su da aljanna. To wani irin ciniki ne? Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah, ya sai ce ya sayi rayukansu, saboda wajen yaƙi ana mutuwa, ana yin shahada a wurin. ‘Yan uwa musulmi, yuqatiluna fi sabilillah, su je su ta yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, a'ili ila'i kalimatillahi, don ɗaukaka kalmar Allah ta sama. Idan suka je fagen dagan nan, fa yaqtuluna, su ta kashe makiya addinin musulunci, wa yuqtaluna, su ma makiya musulunci su ta kashe su. Dama idan ka je yaƙi, shi yasa ba in an zo tafiya yaƙi ba a cato kande sai mun dawo. A in ka ji ya ce kande sai mun dawo, to ba zai je ko ina ba, shi wannan buya zai yi ko a wajen yaƙi. A'a, mun tafi sai abin da Allah ya yi. Haka ake tafiya yaƙi, ƴan uwa musulmi. Imman nasru wa imma shahada, ko dai mu yi nasara ko kuma dai mu yi shahada, duka ɓangaren biyu nasara ne, in ji Allah ya kira su. Ya ce to bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi, za su yaƙi wajen ɗaukar kalmar Allah, fa yaqtuluna, su riƙa kashe maƙiya addini, wa yuqtaluna, kuma iya addinin su ta kashe su. Wa'adan alaihi, wannan ciniki da aka kulla cewa zai ba su aljanna in sun yi haka, wa'adan alaihi haqqan, alƙawari ne da Allah ya kulla a kansa, haqqan na dole, ya tilasta wa kansa. Wannan alƙawari ba cikin Qur'anin ku kawai ya mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a'a, fi taurati, haka alƙawari yake a cikin attaura. Mutan attaura ma an yi wannan ciniki da su, wal injili, mutanen injila ma an yi ciniki da su. Mun gaya musu, mun gaya muku kuma attaura da injila sun ba da labarin annabi Muhammadu da sahabbansa a cikin darussan da suka wuce. Wal qur'ani, haka nan kuma alƙawari yake a cikin alƙur'ani. To wannan alƙawari, wa man Aufa bi ahdihi, duk wanda ya ƙoƙari ya cika wannan alƙawarin nasa minallahi da suka kulla tare da Allah, to dukkan su wanda suka cika nan, Allah ya ce annabi ka gaya musu fastabshiru, su yi farin ciki, ku yi farin ciki, Bi bai'ikum, da wannan irin cinikayya naku, saye da sayarwar naku, allazi bay'atun bi, wanda kuka yi kulla cinikayyan nan da shi, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa zalika, a ce kun yi wannan alkawari na cinikayya da Allah, ka zo ka cika wannan alkawari, sannan kuma ka zo ka samu wannan wato alkawarin Allah nan, huwal fawzu, shine rabo al'azimu wanda yake mai girma. Allah ya ce at-ta'ibuna.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Ya ce mana Mi ya ce mana? Mi ya ce mana?
وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala mana, kun ji dai munafurci da aka shirya, har masallaci aka gina ana dafan annabi da sahabbai su zo su shiga ciki a fara musu da kashe su. Allah ya ce to at-ta'ibuna, masu tuba, al'abiduna, masu yawan ibada, walhamiduna, masu yawan godewa Allah, godewa Allah bil lisani wal amali, kana alhamdulillahi walhamdulillahi walhamdulillahi, sannan aiki kuma na addini bai wuce ka, ka tsare dokokin Allah, godiya ta tabbata. As-sa'ihuna, masu yawan yawo, suna zuwa suna ɗaukan izina, ana ce a wasu malamai suna cewa masu yawan yin azumi. To kalman siyahu kalma ce ta yawon buɗe ido, wato shi shine as-siyahu, ka wato ka tafi gari ka je ka duba abubuwan da suke yi, ko na ci gaba ko na ci gabansu, ko dai kana so ka duba kamfanunnuka wato wanda za ka ɗauko ka kawo ƙasar ka kai ma ka kafa irinsu. To wayannan duka ana kiransu yawon zuwa duba wa idanu, shine ake kiransa as-siyahu. Wato Qur'ani yana cewa a farkon suratul Tauba yana ce fasihu fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Don haka kalman siyahu wato tana nuna tafiya ne inda za a je. Allah ya ce ya halakar da Adawa, ya halakar da Samudawa, ya halakar da mutanen Nuhu, ya halakar da mutanen Ibrahim, ya halakar da mutanen Shu'aibu, ya halakar da mutanen Annabi Lutu. Wato waɗannan duka Allah ya gama da su, ya halakar da mutanen Annabi Musa shine Fir'auna. To wunan wurare Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaddibin. Ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, ku je wuraren nan ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata min annabawa ya kasance, in ji Allah. Don haka ake fassara shi da siyahu na tafiya, ka je ka dubo inda aka halakar da Adawa, inda aka halakar da Samudawa, da waɗannan ƙungiyoyin kafirai da muka ƙirga yanzu wanda Allah ya halakar da su. Idan ka je wurin ka ga yadda aka birkice su ko yadda aka birkice garin, ka ce a mutanen Annabi Ludu abin da yasa aka musu haka sun ƙaryata Annabi Ludu ne. Mu lalle mu tafi mu je mu ƙara gaskata annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ka yi tafiya ka ɗauko izina kenan, shine as-sa'ihuna. Wato wasu maluman ko suka fassara suka ce masu yawan azumi, arraki'una masu yawan ruku'u, as-sajiduna suna sujjada. Malan sallah kenan, sallah kenan. Zikiral ba'du wa yuradu bihi al-kullu, wato an ambaci rabi amma duka ake magana. Arraki'una sajiduna masu ruku'u suna sujjada, al'amiruna masu umurni bil ma'rufi da abin da shari'a ta ce ayi, wannahuna masu hani anil munkari ga barin abin da shari'a ta ce ba ta so, wal hafizuna li hududillahi masu kiyaye ga dokokin Allah. Ka irin waɗannan inda suke duk in sun cika wannan, Allah ce sun zama mumine. Mumine kuwa wa bashirin mu'minin, kai wa mumine irin waɗannan albishir in kiyama ta tsaya, ai bi anna lahumul jannata, suna da aljanna. Gaban ya ce ma kana lin nabiyyi
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Ma kana lin nabiyyi, wannan ai lin nabiyyi ne Abdallah. Wancan ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi, ko a wannan sura ko a Anfali za a same shi. Wannan kuma ya ce ma kana lin nabiyyi, bai dace ga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Wancan kuma ma kana lin nabiyyin bai dace da duk kowane annabi ma wanda Allah ya fara aikowa a duniya har zuwa na ƙarshen su Annabi Muhammadu ba. Wancan fassaran bambancin su kenan. Bai dace ba lin nabiyyi ga wannan annabi mai daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga mushrikai, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya ce da su ku daina shirka, ga abin da Allah ya aiko ni, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahul untha. Wa'annan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu, suka zo suka ce ba za su bari ba, suka ce Annabi mahaukaci ne, Annabi boka ne, Annabi mawaƙi ne, in ji kafirai. To don haka waɗannan kafirai su za Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to tunda ka musu wa'azi kuma sun ƙi, akwai ƴan uwanka ciki, akwai baffanunka a ciki, domin mafi yawan manyan kafiran Makka ai baffanun Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, ƴan uwan iyayensa su ne manyan garin Makka. Don haka bai dace ga kowane makusancinka ko babbanka ko wani kawunka ko wani ɗan uwanka dai ya mutu bayan ka zo ka musu wa'azi, su ba mutanen fatara ba ne, ‘yan uwa musulmi, to kuma in sun mutu bayan kun yi gwagwarmayya sun ƙi, kuma ka zo ka nema musu gafara, Allah ya ce bai kamata ba. Walau kanu uli qurba, ko da ma'abuta kusancinka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ba'di, bayan ma ta bayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su ɗan wuta ne, to don me zaka nema musu gafara? Allah ya ce wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari, sai kafaru wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu da kazo da su, ka ce Allah ya ce, sun ce ƙarya kake yi, sun karyata. Wa'annan ashabul jahim su ne ɗan wuta. Tunda Allah ya tabbatar ɗan wuta ne, don me zaka nema musu gafara Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Da wayannan wasu maluma masu kankamba suke shigo da iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A'a, Allah yana faɗan kafirin da Allah ya aiko Annabi a cikinsu, ya musu wa'azi, suka musanta, suka ƙaryata, su ne ‘yan wuta. To daga cikinsu duk wanda ya mutu Annabi kar ma ka ce za ka nema masa gafara. Amma mutanen fatara, ma'anan fatara ba a aiko musu littafi ba, suna cewa la'in ja'ana nazirun, suna cewa idan mai gargaɗi ya zo mana mu, la yakununna adamin ihdal umami, mu za mu kasance mun fi Yahudu da Nasara shiriya. Haka suka yi ta buri su kafiran Makka. To da manzon ya zo kuwa, falamma ja'ahum nazirun ma zadahum illa nufura. Lokacin da mai gargaɗin ko ya zo musu da suke fatan ya zo musu din, ba abin da ya ƙara musu sai dai gudu. To waɗannan su ne Allah yake faɗa. Amma ka shigo da iyayen Annabi, ah, ku kuka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai san ma babansa ba. Ku kuka rubuta kuka ce yana ciki mahaifinsa ya rasu. Mahaifiyarsa kuma ba ita ma ta shayar da shi ba, kun ce Halimatu Sa'adiyya ta shayar da shi. Mahaifiyarsa kuka ce Aminatu sunanta, don haka Annabi ma bai santa ba. Don ta haife shi kenan tun bata shayar da shi ba ta da su aka kai ta shayarwa, aka kai shi shayarwa kamar yadda ku kuka faɗa wajen Halimatu Sadiya. To yaushe yayi wa mahaifiyarsa wa'azi ta ƙi? Yaushe yayi wa babansa wato wa'azi ya ƙi? Balle ya shiga cikin wa'annan. Eh, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da ta Annabi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mu ba mu taɓa azabtar da wata al'umma ba sai mun aiko mata na bu'atha rasula, sai mun aiko mata manzo, manzon ya zo ya gaya mata kuma taƙi. Idza aradna an nuna qaryatan amarna mutrafiya fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl. Idan muna son mu hallaka alqariya, to ba kawai kai tsaye za mu hallaka ta ba, sai mun turo mata manzo mai gargaɗi ya zo. Idan man mai gargaɗin ya zo, sai amarna mutrafiha, sai mu umurci mani'imtan da sarakuna da manyan kafirin wannan ƙasa da su yi biyayya ga wannan manzo.
Fa fasaqu fiha, su kuma sai su suka fasikanci a ciki, suka ce ba za su bi ba, sun fice daga da'an Allah, inji Allah subhanahu wataala. Fasaqu fiha, to sannan tukunna Allah yake azabtar da su. Allah bai taba halakar da al'ummomi haka kawai bai turo musu ba. Mutanen Hudu sai da Allah ya aiko annabi Hudu, na Salihu sai da Allah ya aiko annabi Salihu, na Lutu sai da ya aiko Lutu, na Ibrahim sai da ya aiko Ibrahim, na Nuhu sai da ya aiko annabi Nuhu. Haka nan mutanen annabi Muhammad sai da ya aiko annabi Muhammad. Don haka in ya hallaka su suka karyata manzannin nan, sai ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Kar ku ga na hallaka su ba wai a banza haka kawai ba dalili na hallaka su ba, a'a, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sun zalunci kansu da kansu ne. Don haka duk wayon mutum malami, duk hikimansa bai isa ya kawo mutanen fatara ya ce an musu azaba ba, ba dai a Qur'ani ba. Sai dai in kun fita ruwayoyi na ƙarya wanda Yahudawa suka ce, suka rawaito Annabi Muhammadu iyayensa suna cikin wuta, waye musu wa'azi suka ce ƙarya ne, sannan Allah ya kama su. Allah abin da ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kai ya ku malamai, ku tsaya, wajibun alaikum an taqifu inda ma waqafa alquran. Dole ne akan ku tsaya inda Qur'ani ya tsaya. Idan ba haka ba wallahi zarbabiya za ku yi, ku faɗi kalman da ran kiyama za a kama ku. Don haka Qur'ani abin da ya tabbatar mana, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mu Allah tunda muke halakar da alƙarya ba mu taɓa halakar da wata, ba mu kasance muna halakar da wata alƙarya ba hatta, kun ji, hatta tukunna, hatta nab'atha rasula, tukun sai mun aiko mata manzo ya mata gargaɗi taƙi. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa hasabnaha hisaban shadidan wa adabnaha azaban nukura fa zaqal wa bala amriha wa kana aqibatu amri. Ku je ku bincika duk garuruwan da muka halaka, inji Allah, da yawa waɗanda atat an amri rabbiha, Allah ya umurce su suka girman kai da ɗaukaka daga umarnin Ubangijinsu suka ƙi. Allah ya ce fa hasabnaha, sai muka zo muka mata bincike hisaban shadida, bincike irin mugun bincike mummuna, da muka zo ba mu rage kowa ba muka hallaka su, inji Allah. Wa azabnaha azaban nukura, muka azabtar da ita azaba mai tsari, sai tukun a an amri rabbiha. Amma wanda ba a aiko masa ba, balle a masa wa'azi, balle ya karyata, balle Allah ya hallaka shi ko ya sa shi a wuta. Ai Allah adili ne, ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Don haka daga yau ku daina cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wuta. Wannan magana ba ta da kyawu, ba ta da kyawu, ba ta da kyawu. Ku tsaya a inda Qur'ani ya tsaye da ku. Ku tsaya a inda Qur'ani. To kuma ma wani hikima za ku da su a ahlu fatara din? Ma'ana ahlu fatara mutanen da ba taɓa aiko musu kowa ba, su ne ahlu fatara. Ku kuka rubuta kuma ba za a azabtar da su ba. To ya za ku dawo ku ware iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ce suna cikin wuta? Wa ya gaya muku to? Kuma idan su ba mutanen fatara ba ne, wani annabi aka aiko musu? Tunda su ne suka haifi shi manzon namu annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda suka haife shi, shi bai san su ba ma. Shi babansa kan ma bai san an haife shi ba, kun ce yana ciki ya rasu. Mahaifiyar ma bata san yadda ya rayu ba, domin kun ce ba ita ta shayar da shi ba, ta da su, da ta haife shi ta da su. Ya Allah, yaya za ku dawo kuma kuna irin wannan taɓargaza kuma? Ku bar wa Allah, ku bar wa Allah kayansa, wannan shine zaman ku lafiya. To Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dace gare shi ba ya nemi gafara ga mushrikai ko da makusantansa ne, min ba'di ma ta bayyana lahum, bayan tukun ya bayyana gare su, annahum ashabul jahim. Yace wa ma kana istighfaru.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Na'am.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Yace mana
إن إبراهيم لأواه حليم.
Allah ya ce manzon Allah, idan kana ganin don Annabi Ibrahim ya nema wa babansa gafara, to ba haka abun yake ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi babansa ya kore shi, ya ce sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Babana maka alƙawari. Dubi ka je suratu Maryam kaga jayayyan da Annabi Ibrahim yayi da babansa, sai da ya masa wa'azi tukunna, sannan ya ki, sannan Allah ya halaka shi, sannan Allah ya ba da shi ɗan wutan. Da ya yarda da wa'azin Annabi Ibrahim, ai da ba zai zama ɗan wutan ba. Ashe shi an aiko masa annabi, Baban Annabi Ibrahim. Don haka ba za a kwatanta da mahaifan Annabi ba sallallahu, kuskure ne, mutum bai da dalili, bai da hujja. Wa ma kana istighfaru Ibrahima, wato istighfari da Annabi Ibrahim ya alƙawari ya nema wa babansa bai zamo ba illa an mau'idatin, face alƙawari ne wa adaha iyahu da Annabi Ibrahim ya masa alƙawari a baban nasa, ya ce sa astaghfiru laka rabbi. A shu'ara'i kuma ya ce wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. Duk addu'o'in Annabi Ibrahim Allah ya karɓa, wannan ce kawai na a gafarta wa babansa Allah bai karɓa ba, domin yayi gugurmayya da shi, baban ya ce ƙarya kake Annabi, har ma ya kori Annabi Ibrahim, ya cancanci wuta wannan. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lokacin da Annabi Ibrahim babansa ya bayyana maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, ya ce baba ba ni ba kai, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Kun ji inda abun inda zance yake, kar ku danganta shi da maganar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya aiko wa iyayen Annabi, ai sun zo zamanin fatara ne, kuma su suka haifi manzon Allah, ko manzon Allah ma bai san su ba balle tukun lokacin. Kuma kun ce da aka haife shi sai da ya shekara 40, kuka ce a rubutunku, kuka ce sannan tukunna aka aiko shi ya zama manzo shekara 40. To yaya za ku ce ku haɗa ku iyayensa ku haɗa? Ɗan uwa musulmi, ku tsaya a inda Qur'ani ya tsaye da ku. Don haka inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, la'awwahum, mai yawan mai da al'amari ne ga Allah, halimun kuma mai yawan juriya akan al'amara, mai yawan haƙuri. Dubi yanda yayi watsi da uban, tunda sun yi artabu da shi, yayi watsi da shi ya dawo wajen Allah. Annabi Ibrahim kenan ya ce wa ma kana Allahu
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Imana. Saboda adalcin Allah kenan ai. Wannan haka yake ai. Yace mana gaban.
إن الله بكل شيء عليم.
Yace ku daina irin wannan wa ma kana Allahu liyudilla qauman, Allah bai zama kasance zai ɓadda mutane haka kawai ba da idhi hadahum, bayan ya shiryar da su ba, kuma sannan ya zo ya ɓadda su, a'a, hatta yubayyana lahum ya ma yattaquna, sai ya kawo musu hanyoyin da za su kare kansu, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ba azzalimi ba ne, Allah baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin, Allah bai zaluntan ƴaƴan Adamu da ya halitta ko da misalin ƙwayar zarra. Inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan komai, alimun, masani ne ya Allah. Yace mana
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Na'am.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah, lalle Allah, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai da mulkin ƙasai gaba ɗaya nasa ne, ba wanda ya sai daga hannu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Khalqan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, mallakansa ne, bayinsa ne. Yuhuyi, shi ke rayar da duk wanda kaga yake raye a bayan ƙasa, da abin da kaga yake raye a bayan ƙasa, wa yumitu, kuma shi yake kashewa duk wanda ya mutu a bayan ƙasa, ko abin da duk ya mutu a bayan ƙasa. Wa malakum, ba ku da, min dunillahi, kuma bayan Allah, min waliyin, wani wali da zai zo ya tsaya ku ya kare muku wani bala'i daga Allah, wala nasirin, ko kuma mai taimaka muku, matukan ba ku bi Allah ba. To Allah ya waiwaitar da mu zuwa ga wannan mutane, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce laqad taballahu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
Na'am.
والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم.
Yace
من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم.
Yace mana
إنه بهم رءوف رحيم.
Allah ya ce laqad taballahu, lallai haƙiƙa Allah ya karɓi tuba. Laqad taballahu, lalle Allah ya karɓi tuba. Laqad taballahu, lalle Allah ya karɓi tuba, ala nabiyyi, akan wannan annabin mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shi kadai Allah ya ce a wal muhajirina, Allah ya karɓi tuban waɗanda suka yi hijira su kadai. Allah ya ce wal ansari, Allah ya karɓi tuban mutanen Madina wanda suka taimakawa masu hijira. Siffansu allazina taba'uhu, wanda suka bi shi annabin, alha'u damirun a'idun ila man? Ila nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka bi shi annabin fi sa'atil usrati, a zamanin tsanani. Malam, ana kashewa, ana ɗaurewa, ana bugu, ana kora, ana karɓan mata, ana kashe aure, ana ƙwace dukiya, ana walaƙantar da mutane, ana kashe mutane. A irin wannan lokaci suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu muna ina lokacin? Ba a haifi iyayenmu ba, balle su zo suna sai da kuka ko ɗaurin abin nan ko sassaƙan turmi ko kuma dai sai da kara. Malam, ba a haife mu ba lokacin. ‘Yan uwa musulmi, ashe wayannan mutane sun fi ƙarfin mutane. Wayannan mutane Allah ya ɗaga darajarsu, kaji a halin da suka bi annabi. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, sun bi annabi a lokacin da bayan wato zukatan wasu daga cikin mutanen masu bin annabi ta yi kusa ta karkata, inji Allah, ta ji tsoro, ta gudu. Summa taba alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tubansu, ya daidaita su, ya ɗora su kan hanya. Innahu, yadda sha'anin yake, lalle shi Allah bihim, game da su dai, la ra'uhum, mai tausasawa ne, rahimun, mai jin ƙayi. To wa'annan Allah ya tausasa musu, ya kuma jin ƙayin su. Duk wanda ya zo ya musu katsa landan daga baya, to Allah zai kama shi. A dangane da wannan ayoyi, ɗan uwa musulmi, ai tuban da Allah ya karɓa ba na annabi kaɗai ba, da muhajirai da ansarai ba, wa ala salatati alladhina khulifu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت
Imana. Imana.
وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم.
Yace mana.
ثم تاب عليهم ليتوبوا.
Yace.
إن الله هو التواب الرحيم.
Allah ya ce bayan ya karɓi tuban annabi da muhajirai da ansarai, to ai waɗanda za su zo yanzu guda ukun da Allah ya faɗa, ai suna daga cikin waɗancan. Wa ala salasati, kuma ya karɓi tuba akan waɗannan mutum uku. Ai zamanin annabin suke, kuma zamanin sa'atul usrati, kuma sun yi zamani da muhajirai da ansarai. Ashe adaful ba'di alal, ai adaful kulli, adaful ba'di alal kulli. Don haka an yi maganar mutane gaba ɗaya, daga ciki sai aka sake waro guda uku. Wa ala thalathati, ai Allah ya karɓi, laqad taballahu ala thalathati, Allah ya karɓi tuba akan waɗannan mutane guda uku, alladhina khulifu, wanda aka jinkirtar da su, wato ba su tafi yaƙi ba, in ji Allah subhanallahi subhanahu wa ta'ala, hatta idza baqat alaihimul ardu, aka jinkirtar da su sun yi yaƙi, sannan aka jinkirtar da su kasu hulɗa da mutane, idan an yi sun yi sallama a tashi, in an zo sun yi magana a ƙi an samu su. Malam, haka suka zauna a cikin wannan tashin hankali, ta idza baqat alaihimul ardu, har lokacin da ƙasa ta yi kunci a kansu, suka gama ƙasar nan ta musu kaɗan, ina za su je su fake su ji daɗi, bima rahubat, duk da yalwan ƙasar nan gabar da yamma, kudu da arewa. Wa baqat alaihim anfusuhum, kai kansu ma ya kuntata gare su, rasa yadda za su yi da kansu, don mutane musulmi Allah ya ce su ware su kawai, sun kulla munafurci. Wa zannu, suka tabbatar dai, suka yi gabar da yamma, kudu da arewa, suka tabbatar Allah malja'a, babu wata mafaka da za a zo minallahi, daga Allah, inda za a ɓoye wa Allah, illa ilaihi, dole a koma zuwa ga Allah ɗin. Sannan suka koma zuwa ga Allah, suka durkusa, suka tuba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce manzon Allah mun tuba. Su ne khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a wa akharu na'tarahu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Suka ce annabi mun yi laifi, mun tabbata mun yi laifi, amma muna da wani aikin mai kyau, amma mun shuɗanya shi da mummuna, mun yi munafurci. Don haka muna tuba zuwa ga Allah, ka roƙa mana Allah ya karɓi tubanmu. Thumma taba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu, ya tubu domin su ci gaba da tuba, su ci gaba da aikinsu. Inna Allah, lalle Allah dama huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jin ƙai. Kaji yanda aka yi wa salatati wa'annan mutane guda uku, ƴan uwa musulmi, wa'annan Allah ya karɓi tubansu. Kaga yau in ka zo ka ce su kafirai ne, to sai Allah ya riƙe kulan ka ranar kiyama. Kai na ka samu wannan kalman kuma waye maka wahayi, ƴan uwa musulmi?
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ga wani nida'i nan, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu, ku kasance ma'as sadiqina, tare da masu gaskiya. Komai za ka yi ka tabbata kana da gaskiya kuma kana tare da masu gaskiya. Idan ka ga gungu babu gaskiya, wallahi kar ka kasance tare da su. Ranar kiyama tare da a cike ku zuwa ga wutan jahannama. Dan uwa musulmi, don haka wannan aya tana gargaɗi ga dukkan musulmin duniya, duk wanda zaka kasance komin sonka da mutane, idan kaga sun kulla munafurci, sun ƙi komin yanda kake son su, to kar ka kasance tare da su, domin ran kiyama to zarta ne. Don haka Allah ce ku ji tsoron Allah, wa kunu, ku kasance ba tare da wani da a'a, ma'as sadiqina, tare da masu gaskiya. Wanda kuka ga masu gaskiya ne, to ku zama kuna tare da su. Yace ma kana li ahlil madinati.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم
Yace gaban. La yusibuhum, la yusibuhum.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana li ahlil madinati, ai bai dace ba, bai cancanta ba, kuma bai kamata ba a babin ya kamata a ce mutanen Madina wa man haulahum, da wanda suke zagaye da birnin Madina, min al-a'rabi, daga Larabawa, an yatakhallafu an rasulillah, a ce su yi jinkiri, su zauna su ki tafiya yaƙi bayan manzon Allah ya fita ya tafi yaƙi, suna kallo manzon Allah ya fita shi ai bai dace gare su ba. In ma wasu suna ga ai mutanen Madina da waɗanda suke zagaye da ai su kan bai dace gare su ba, ga annabinsu da aka aiko musu kuma balarabe ɗan uwansu, don me za su tsaya suna kallo ya tafi yaƙi? Wala yargabu bi anfusihim an nafsi, bai kamata su yi kwaɗayin rayuwa a madadin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce su sun fi sha'awan su su rayu annabi ya mutu, kai bai dace da su ba, inji Allah. Zalika, abin da yasa Allah ya gaya musu wannan labari, bi annahum, domin su su sani, la yusibuhum zama'un, wata kishirwa ba za ta same su ba a can tafiya yaƙi, wala nasabun, wani wahala ba zai same su ba da gajiya da sauransu a can tafiya yaƙi, wala mahmasatun, wata matsananciyar yunwa ba za ta same su ba fi sabilillah, a can wajen ɗaukaka kalman Allah, wala yata'una mawdi'an, ba za su taka wani wuri su ɗauki kafansu suna takawa tab tab, wannan wurin in sun taka shi suna jama'a da yawa, ya gizul kuffara, da zai futatar da kafirai, wala yanaluna min aduwin nailan ay qatalan, ba za su samu wani kisa daga wajen kafirai ba, wato a kashe su ko a raunata su ko a sare wani hannu ko wani a kashe shi gaba ɗaya, ba za su samu irin wannan abubuwan ba, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, kowanne daga ciki sai Allah ya rubuta musu ladan kyakkyawan aiki ran kiyama, suna da aljanna in kiyama ta yi. Domin inna Allah, lalle Allah, la yubi'u, bai tozartar da, bai lalata ajara ladan almusinina, masu kyautata aiki wanda suka yi aiki domin Allah irin wannan, in sun je kiyama sai Allah ya ba su aljanna. Wala yunfiquna.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma wala yunfiquna nafaqatan, ba sa ciyar da wata ciyarwa, ciyar wannan sagiratan karama ce, kuɗin ɗan kaɗan ka ɗauka ka bayar, Ko abinci ɗan kaɗan ne, ko ‘yan kuɗi ɗan kaɗan ne ba su taka kara sun karya ba, ka ɗauka ka bayar, wala kabiratan, ko dai babban ciyarwa. ‘Yan uwa musulmi, idan Allah ya baka, baka ciyarwa, ka shiga masu laifi. Ka ciyar koda kaɗan ne koda mai yawa, kaɗan ma Allah ya karɓa in shi kake da shi. Wala ya qata'una, ba sa yanke wadiyan wani kwari wajen tafiya, illa kutiba lahum, sai face Allah ya rubuta musu wato bihi amalun salihun, ai kuzifa li ilmi bihi, an riga an faɗa a baya, illa kutiba lahum bihi amalun salihun. Nan kuma aka ce wadiyan, illa kutiba lahum, sai aka yi hazafinsa mahazufun, ai huzifa li ilmi bihi, irin wa'annan ake kiransu. Allah ya ce face sai Allah ya rubuta musu ladan kyakkyawan aiki, yajziyahumullahu, don Allah ya saka musu in kiyama tayi, ahsana, da mafi kyawun ma kanu, abunda suka kasance ya amaluna suke aikatawa. Wa ma kana almu'minuna.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Na'am. Ma kana almu'minuna, duk da an ce wato rashin fita annabi fita yaƙi laifi ne ga mai lafiya marar larura, to wa ma kana almu'minuna, ga dabaran yaƙi bai kasance, bai dace ba ga dukkan mu'mine liyanfiru su fita ka fatan su bar gari gaba ɗaya. Ba a fita sojoji gaba ɗaya su bar gari, dole a bar wasu ta kafafen shigowa gari, a bar wasu kuma masu training, irin waɗannan duka sai a bar su, sai a ware su a aje su, ku ku zauna a wannan ƙofar mashiga, ku ku zauna a wannan mashiga, domin kada arna su kawo hari su samu ba kowa, su kore muku ƴaƴa, su kore muku matanku, su ƙwace dukiyoyinku da dabbobinku duk su kora shi. To sai an yi ire-iren wannan ayan take so ta gwada mana. Kowace hanyar shigowa a ajiye sojoji, sannan kowane ma'askara, wato barikin koyar da sojoji, a samu mutane, wato sojojin da za su tsaya don su riƙa yin tirenin, domin soja sai da tirenin. Waɗancan na yaƙi, waɗannan kuma ana musu tirenin, suna ƙara fitowa, suna yin tirenin a sallame su. To haka aya take so ta gwada mana, a haka ake a dabaran yaƙi. Da Allah ya ce bai dace ga muminai duk su fita yaƙin gaba ɗaya su bi manzon Allah ba kowa a gida irin wannan ba. Falaula na fara min kulli firqatin minhum ta'ifatu, mi ya hana a samu wasu yankin jama'a daga kowane wato abin nan, daga kowane, me kuke kiran shi, bataliya, daga kowace bataliya a samu waɗanda za su bi wannan aiki a ɓangaren wannan bataliya, ya tafaqahu fi dini, don su fahimtar da mutane addini, wal yunziru qaumahum, kuma su riƙa gargaɗin mutanen su sojoji, idza raja'u ilaihim, idan sun komo zuwa gare su, wato a training, a ce ayi training, ba a gudu a yaƙi, ba abin nan tsayawa ake, a yi imani da Allah, a yi kaza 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 kaza, su riƙa fahimtar da mutane irin wannan, inji Allah, la'allahum yahzaruna, su don mutanen nasu su ji tsoro, su ba za su gudu a wajen yaƙi ba, sannan ana fahimtar da su addini. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Dan uwa musulmi, tirenin yaƙi Qur'ani yake gudawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku, wato maƙotanku kusa da ku, kusa da ku, wato wanda suke kusanci da ku dab da dab, kar a bar ƙaya a hanya. Ɗan uwa musulmi, wal yajidu fi yaluna kun kuffari wal yajidu fikum gilza, su samu tsanani a wajen ku, domin idan kun tafi nesa waɗannan na nan to za su muku barna. Qur'ani duk yana gwada muku ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa alamu, ku sani fa, anna Allah, lalle Allah, ma'al muttaqina, tare da yana tare da masu tsoron Allah, bin nasri wal auni, ta taimakon su da kuma tsagaza musu. Ƴan uwa musulmi, ya ce wa idza ma unzila suratun.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Qur'ani dai yana ta gwada mana, dan uwa musulmi, duk inda ka ji wannan ya ayyuhal kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin nan suka sauka. Wa idza ma unzila suratun, idan aka sauko da wata sura, faminhum, daga cikin su munafukai, man yaqulu, a cikin jama'an annabin fa, man yaqulu, waye mai cewa, ayyukum, daga cikin ku, zadat hadhihi imana, don Allah daga cikin ku waye wannan bayanin da ayan da annabi yayi ta ƙara masa imani? Malam, kaji munafurci fa. Suna fa majalisan annabi, suna nan annabi ke karanta wa'annan ayoyi na Alqur'ani da ake saukar masa, amma sai su ce wa junansu, waye wannan aya ta ƙara wa imani? Allah ya ce ka rabu da su annabi. Fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani kan su tinin, fazadatuhum imanan, ayoyin da aka saukar sun ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, har farin ciki suke yi ma da ƴan uwansu, wani ayyau Qur'ani ya sauko, ayyau aya ta sauko ta ce kaza, ana ta murna. Haka masu imani. Kafirai ko sai su ce to da Allah waye wannan ayan ta ƙara masa imani? Ƴan uwa musulmi, ashe munafurci cikin addinin musulunci mugun abu ne, ƴan uwa musulmi. Wato mutum yana musulmi kuma ashe kafiri ne, ya kare wa kansa kar a yaƙe shi, ya kare wa kansa kar a kore shi, domin in an kore shi sai a ce an kori musulmi, idan an yaƙe shi an kashe shi a ce an kashe musulmi, don ana safun sallah da shi, ana komi da shi. Dan uwa musulmi, ashe munafurci ba ƙaramin illa ba ne cikin addinin musulunci. Yace wa ammal ladina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo na munafurci, idan ayoyin sun sauko manzon Allah yayi bayanin su, fazadathum rijisan, ay fazadathum muna abinan nifaqan, sai ayoyin su ƙara musu munafurci a duniyarsu, ai ila rijisihim, zuwa ga munafurcin su, ya ƙara musu munafurci zuwa ga munafurcin su. Sai Allah ya ce fazadatuhum rijisan, sai ta ƙara musu ƙazanta, ila rijisihim, zuwa ga ƙazantan su, domin shi munafiki yanda ka san kashi a tsakiyar mutane to haka yake, bata wuri yake, ɗan uwa musulmi. Wa matu, haka suka mutu, wa hum kafiruna, suna kafirai. To annan kaga kafirtawa sai Allah, Allah bai kama sunan su ba. Duk wanda ya mutu a wannan hali, gashi yana majalisan annabi, amma Allah ya ce zai mutu yana kafiri, wannan hukunci to sai dai Allah. Amma kai ka zo ka ce wani kaza kafiri ne, wannan babu wanda ya aiko ka ko babu inda ka samu aya. Don ka samu ruwayoyi a gefe sai ka zo ka ce wani kafiri ne, wannan magana ta fi ƙarfin ka, ƴan uwa musulmi. Yace awala ya rauna.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون.
Yace mana
ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
su wayannan munafukai masu kulla munafurci a cikin addinin musulunci, awala ya rauna, ba sa gani ne, annahum, lalle su, yuftanuna, ana jarabtan su, jarabta iri iri. Akwai jarabtan da zaka gane, akwai wacce ba zaka gane ba, akwai wanda kai kada kanka ka san an jarabte ka idan kana kulla munafurci. Fi kulli amin, a cikin kowace shekara, marratan, a musu sau ɗaya, aw marrataini, ko sau biyu. Summa, sannan duk da haka, la yatubuna, ba za su riƙa tuba ba, wala hum yadhakkaruna, ba za su wa'azantu don jarraba wannan da ake musu ba. Yace wa idza ma unzila suratun.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Munafukai kenan fa. Yace mana Allah.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa idza ma unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbansa, ya bayyana musu ga abin da Allah ya ce, nazara ba'dhum ila ba'din, munafiqai kai munafurci bai ba a cikin addinin musulunci. A fadan annabi, a majalisan annabi, nazara ba'dhum ila ba'din, shashi su sai ya kalli shashi. A kallon shashi da suke yi, me suke nufi? Hal yarakum min ahadin, shin akwai wani mai ganin ku? Idan suka tabbatar ba a ganin su, Allah ce sun man sarafu, sannan sai suka juya kawai.
Da suka tabbatar kaman ba a ganin su, summan sarafu, sai suka juya. Ashe juya wannan da suka yi, Allah ya ce ina kallon su, sarafa Allahu qulubahum, Allah ya juyar da abin nan zukatansu. Allah ya shiga tsakaninsu da ayoyi, kuma haka za su mutu ba za su gane ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Summa la yatubuna wala hum yadhakkaruna. Shine wannan tambari, ba za su tuba ba, ba za su wa'azantu ba. Don haka Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, Allah ne ya juyar da zukatansu daga, ya kange su daga addinin musulunci na gaskiya, ya kange su daga imani da ayoyin Allah, bi annahum, saboda su qaumun mutane ne, la yafqahuna, ba sa fahimtar addini. Sun yadda annabi annabin Allah ne, amma bil lisani, wato ba a cikin zuciya ba, da harshen su. Sun yadda su musulmi ne, amma a harshen su, ba a cikin zuciyansu ba. Wa'annan mutane qaumun mutane la yafqahuna, ba sa fahimtar al'amarin Allah, ba su ɗauki al'amarin Allah gaskiya ba ne, ba su ɗauki abin da manzon Allah ke faɗa musu gaskiya ba ne. Yace laqad ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم.
Na'am.
ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ce laqad ja'akum rasulun, lalle haƙiƙa wani irin manzo gagarumi mai daraja, ba a taɓa aiko irinsa ba. Abin da yasa muke ce ba a taɓa aiko irinsa ba, duk kowane annabi, dubi Annabi Ibrahim alaihi salamu, Allah ya ce babanmu ne a addini, amma Allah ya ce masa ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Musa ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Isa ila qaumihi, Nuhu ila qaumihi, malam duk annabawan nan ila qaumi, Shu'aibu ila qaumihi, Lutu ila qaumihi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba sai gaba ɗaya duniyar daga mutane. Kuma ya ce inni rasulullahi ilaikum jami'an, da ya zo ya ce Allah ya aiko ni, ni manzon Allah ne zuwa gare ku duniya jami'an kwata, babu gefe. Ɗan uwa musulmi, sai yasa muke ce Allah bai taɓa aiko irin wannan manzo da ya mallaka masa duniya ya naɗa masa rawani ba. Duk da wannan aya, masu bautan Khalifa Rashad wanda suka ce wato Khalifa Rashad wato annabi ne ko manzo, duk wanda ya ce wani ƙato manzo ko annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin kafirun ne murtaddun anil islami, kafiri ne, ya bi daga addinin musulunci, koda yana sallah koda yana azumi. Yan uwa musulmi, manzon Allah bayansa ba wani annabi. To masu aqidan Khalifa Rashad manzo ne, su ba su yadda ma wannan ayar ba wai cikin Qur'ani take ba. Wai ina suka gani? Sun gani a cikin wani littafi. Wai an hada Qur'ani, sai wata tsohuwa daga baya ta kawo da ƙarja kun, ta ce ai ga ayar da ƙarja kun a wajenta, don haka ashe su ba su yadda tana cikin Qur'ani ba. Qur'ani ya gaya maka haka ko littafi? Kuma suka ce su ma Qur'ani zalla suke bi, kaji ƙarya. Kuma a littafi wannan abun yake rubuce, ba Allah ne ya ba su labari ba. Allah ya ce a'a, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle haƙiƙa manzo mai daraja, gagarumin manzo ya zo muku, kuma manzon min anfusikum, irinku ɗan adam, ku ƴaƴan Adamu, shi ɗan Adamu. Domin kafirai suna cewa don ba aiko musu mala'ika ba, mala'ika ba, mala'ika ya kamata a aiko manzo. Allah ya ce a min anfusikum, irinku, wanda za ku je ku ce ya rasulullahi yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka, ku je ku same shi, dan uwanku ne, mai magana irinku, mai komi irinku, ku je ku tambaye shi ya rasulullahi ya hukuncin abu kaza, Allah ya saukar masa da aya ya baku wannan hukunci. Kuma shi manzon Allah azizun alaihi, daga cikin sukan da suka yi su ‘yan Khalifa Rashad wanda suke ganin wato Khalifa Rashad manzo ne, kafirai, wai ai sunan Azizu sunan Allah ne. La ya'lamuna alqur'ana wala yafhamuna tafsirahu, ba su san Qur'ani ko ba su san fassaransa ba. Ka tsaya ka ji, Azizun din ba Allah ake nufi ba. Duk abin da zai dame ka kana iya kace azizun alayya, wannan abun yana damuna, wannan abun yana damuna, wato kana iya ka faɗi haka. Don haka shi manzon da ya zo azizun alaihi ma anittum, ma innan ne ismul mausul, ai nikratun tammatun bi ma'ana shay'un mabniun ala sukuni fi mahalli raf'i fa'ilun, shine fa'ilin. Azizun alaihi ai ma anittum, duk abin da yake wahal da ku, ku shiga halin kakani kayi, azizun alaihi, alaihi din na annabi ne, yana damun annabi, shine ma'anansa.
Ba wai azizu a nan annabi azizu, Allah azizu, a'a, wannan ba kuskuren fasara ne. Kuma kalman azizu tana zuwa akan kowaye. Dubi qalat imra'atul azizi turaidu fataha an nafsi. Wannan kalman azizu kalman buyaya ne da daraja. Don haka kuma ana fassara ta a kalman damu, kamar yadda siyaƙu wannan hadhihi aya ta zo. Ashe ma anittum, duk abin da ke wahal da ku, azizun alaihi, yana damun annabi. Shi annabi dai a taƙaice harisun alaikum, mai kwaɗayi a kanku ga dukkan alkhairi. Annabi yana so ku ga kun shiga alkhairi, kun shiga walwala, kun shiga wadata, imanin ku ya zauna. Kai shi annabi dai a ƙarshe in ji Allah, bil mu'minina, game da mu'minai, ra'ufun, yana tausayin mu'minai, rahimu, yana jinƙayin su. Annabi aikinsa aikin jinƙayi, ko kuma nan akan sai ai aikin jinƙayi ko aikin gaggawa ana kiransa aikin jinƙayi. To annabi Muhammadu mai tausayin mabiyansa ne, kuma mai musu aikin jinƙayi, mai jinƙayin su ne, yana tausaya musu. Allah ce fa in tawallahu.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Sake maimaita wannan aya.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah ce fa in tawallahu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan suka juya baya, suka maka tawaye, suka ƙi binka, suka ƙi taimakonka, suka ƙi bin umurninka da Allah ya aiko ka da shi, fa kul, ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Wato ka ce musu ko kai kaɗai zaka tafi, kuma Allah ya ishe ka da ya taimake ka. Don me? La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu mai ba wanda za a bautawa wanda zai ce amin kaza in ba da aljanna, in amin kaza in shigar da mutum wuta, illa huwa, sai dai Allah. Alaihi tawakkaltu, kace akan Allah na dogara, wa huwa rabbul arshi, kuma shine ubangijin al'arshi, wato al'azimi, wanda yake mai girma, gadon mulki. Allah shi ke kan gadon mulkinsa mai girma, wato ba a masa juyin mulki, ba a kai masa hari, baya yin tafiya a ce baya tsinsa yau yau zo, baya rashin lafiya a ce bai da lafiya, baya tsinsa shine ya riƙe mulki. Allah ba shi da wannan, ‘yan uwa musulmi. Wa huwa rabbul arshi, shine ubangijin al'arshi dawwamin al'azimi, wanda yake mai girma. Wannan surat Tauba ta kare, anan za mu dakata insha Allahu rabbi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda suke a kuke a faɗin duniya, muna fata Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarka wannan alqur'ani mai girma, Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, kuma ka ba mu lafiyan jikunan mu. Muna ƙara nana ta dai wato addu'a zuwa ga mutanen Nijar, Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kaɗe fitina, albarka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Sai Allah ya sada mu kuma a cikin wani wato darasi insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.